Ko a wata ƙididdiga ta baya-bayan nan da Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa (NBS) ta fitar, ta nuna cewa an samu hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar nan da aƙalla kaso 15.75. Da yawan mutane kan yi ƙorafi kan yadda kayan masarufin ke tashin gwauron zabi, duba da yadda ake cikin matsin tattalin arziki. Tsawon lokaci dai masana tattalin arziki na alaƙanta lamarin da faɗuwar darajar Naira da kuma rufe kan iyakokin ƙasar nan da ke kan tudu da gwamnati ta yi. Sai dai wasu ɗaura laifin tashin gwauron zabin da kayayyakin musamman na masarufi ke yi a kan gwamnatoci, yayin da wasu ke alaƙanta hakan da 'yan kasuwa. Freedom Radio ta ji ta bakin wasu mutane a nan Kano, inda suka bayyana yadda hauhawar farashin kayayyakin ke shafar rayuwarsu ta yau da kullum.
In an jima ka je siyan abu, gobe ka koma ka ga komai ya hau. Gaskiya ana haka sosai, ba ɗaya ba ba biyu ba, saboda a koda yaushe a haka.
Kullum ma ana yin haka, in ka je siya in 25 ne za a ce ma 30, in 30 ne za a ce ma 40.
Su ma masu sayar da kayayyakin masarufin sun bayyana dalilin da yasa suke ƙara farashin kayayyakinsu.
In kika ji farashin kaya ya ƙaru daga kasuwa ne, sai dai wasu in ba su je kasuwa ba suka ji wani gurin sun siyo kaya farashin ya ƙaru suna ƙara.
Wani sai ya je, idan ya je kasuwa ya tarar an ƙara zai ƙara, wani kuma in dai ya ji wani guri sun ƙara za su ƙara. Kawai wannan ra'ayi ne na mutane kawai.
Farfesa Murtala Sabo Sagagi masani ne kan harkokin kasuwanci a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, ya yi ƙarin haske kan dalilin da yasa ake samun hauhawar farashi.
Abubuwan da suke kawo hauhawar kayayyaki na masarufi a cikin Najeriya kusan za ka iya raba su kashi uku. Na farko dai akwai abin da ake turance muke kiransa cost of production, wato shine kuɗin da ka kashe kai a matsayinka na mai yin wannan kayan, wanda sai ka kashe wannan kuɗin ne kayi kayan sannan za a sayar. Ga abubuwa da yawa da yanzu an rarrafe wasu masana'antun, wasu masana'antun ba sa ayyuka da yawa. Idan kuma kaya suka yi kaɗan dole farashin su yawa saboda masu neman kayan suna da yawa.
Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage masanin tattalin arziki ne a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano, ya ce akwai matakai da ya kamata gwamnati ta ɗauka don daƙile wannan matsala ta hauhawar farashi.
Idan ana so a zauna lafiya, a ɗauki matakan kula da wannan hawa da sauka na daraja ta naira, dole a ɗaga darajarta. Abu na biyu kuma, dole a inganta masana'antu, a rinka samar da kayayyakin masarufi da yawa da wanda ake buƙata a cikin kasuwanninmu. Matsawar suna yin kaɗan a kasuwa, kamfanoni ba sa yin aiki, dole kaya za su ci gaba da tsada a Najeriya.
Ya kuma ce masana'antunmu su riƙa sarrafa kayayyakin da muke amfani da su a nan gida Najeriya da kuma bunƙasa ɓangaren noma suna daga cikin wasu matakai da za su taimaka wajen daƙile hauhawar farashi. Ummulkhair Abubakar Ungwaggo, Freedom Radio.